Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah. Eh, mu ji tsoron sarki Allah, sannan mu gujewa daula, dan takan zamo mana illa. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, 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 sai Allah. Ai wa iyaye biyayya don kyakkyawar sakayya, kar wata rana a ji kunya. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah. A kula da hakkin iyali, don komai sai da dalili. Ka biya hakkinsa a ƙauli, sai ka zamo abin misali, ka gujewa matan.
Wallahi ina ɗan wani gyara ne haka.
Dama gano ka ne daga can nace bara in zo mu gaisa. Ka ce baka fita ba.
Gaskiya ne, dan mama kun sa takalmi irin wannan taɓa ruwa haka.
A ka bar zolaya ta mana. Ai wannan wanda kuka daina yi sa ne tun da daɗewa nake watsa. Ishirin kamaraya ne fa. Awa man Salman, ishirin kamaraya ne. Hello, Hajjaju. Hello, wallahi ina yini? Eh, ina majalisar mu. Amma oga ya fita da mashin ɗin. Yanzu? To ga nan Allah yadda. Na gode, na gode Hajiya, na gode, na gode. Malam Salman.
Dan mama.
Da Allah ni bara in je wata unguwa. Zan ɗan je yanzu zan dawo. In na dawo ma ci gaba da gaisa. Yawwa, bara in je. Sai an jima. Sai ka fito.
Tamkar kububuwa mai huci, haƙin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a
Shigo mana. Ya na ga kana tsayawa? Wannan gidan yana ɗaya daga cikin gidajen da mijina ya mutu ya bar min su. Taho mu je.
Gaskiya Hajiya, ni ba zan iya ba.
Haba Abdul ɗina.
Ni fa a matsayin uwa na ɗauke ki, saboda kin yi sa'a da mahaifiyata.
Abdul kenan. Ai ban ɗauka za ka iya wulaƙanta ni ba. Domin ina ganin duk buƙatar da na zo maka da ita, ina ganin za ka amince da shi. Kamar yadda ni ma ba zan iya wulaƙanta taka ba.
Ni ma haka, amma ban da wannan. Dan akan na aikata wannan laifin gwara mu yi rabuwar da ba za mu ƙara haɗuwa ba har abada.
Wannan shine kwaɗayi mabuɗin.
Ba za mu ƙara ƙulla alaƙar babur da kai ba. Kuɗinmu da muka baka su za ka ɗauka ka bamu. Amma gaya ma gaskiya.
Kamar yadda kuka bani ko kamar yadda ya bani? To kai da kake wannan hakiki, to kai ne ka bani kuɗi ko ka san lokacin da ya bani?
Ban baka kuɗi ba kuma ban san lokacin da ya baka kuɗin ba. Amma duk da haka ka sani ba zan bari ka cuci ɗan uwana ba, kuma na gaya ma, na ƙara maimaita ma wannan maganar. Kai ka gaya masa ka yi tsuru da ido, ka gaya masa kuɗin ka zai baka ba babur ba, mun haƙura. Mun haƙura ya baka kuɗin ka.
Ai Allah ne kaɗai ke da ikon yin abu yanzu yanzu. Dan ma ka yi haƙuri.
Na san karɓe maka mashin da aka yi shine ya hasalo ka. Lokacin baka mashin ya zo.
Saboda girman Allah, ta wacce hanya zan gane ka kusa bani mashin? Tunda na tafi baka neme ni ba, sai yanzu nan da muka dawo ni da ƙwaro.
Kwarai kuwa, kaka da yadda ya tsara ka baya magana ɗaya. Zancensa ya fi ɗari, baya faɗar gaskiya.
A dole ne ai.
Dan ba za mu sake mu kuskure mu ba gurin nan ba sai ka sake mana kuɗin mu cas a nan gurin. Ko wuta kake haɗiya sai ka ba mu kuɗin mu za mu bar nan gurin. Kuma na gaya ma wannan maganar, don haka sai ka nemo su.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move.
To ai abin naki ne akwai ban mamaki. Ke yanzu har abada duk irin sana'ar da kike yi, tsakani da Allah a ce ke ba za ki iya taimaka min ba. Magin naira 20 shine zai hana ki girki a gidan nan. Dole dole maza su riƙa sakin ki ba kai ba gindi, wallahi ba kaidi.
Haka ka ce?
To bari in gaya miki, haka na faɗa wallahi. Ina dabda ita kanta Jamila in daina biya mata kuɗin makaranta. Tunda ba dole na bace, kowa ya sai ta kansa.
To kafin ka faɗa ma na riga ka. Daga yau ba zan ƙara bata abincin da ka kawo ba. Amma ka sani ya zama wajibinka ka nemi gidan da zaka ajiye ni domin mutunta igiyar aurenka. Dan ka san nan gidan ai ba gidanka ba ne ko?
To yanzu Mary, me ya kawo magana gida kuma? Haba. Kinga, ni fa ba wani abu ne yasa kika na yi wannan maganar ba. Kin san shi dan adam idan ya kwana cikin bacin rai kuma ya tashi babu ko kwandala a jikinsa, babu kuma inda zaka je ka karbo. Dole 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 maganganu mutum ya ta zuba kamar bakin bokiti. Haba.
Shine kake ta faɗa kake ta faɗa?
Da Allah ni abin da nake so da ki. Haba Mary, haba Mary na. Mary ta ki tafi ba gaba da gaba ba, ko da baya wallahi sai an shirya. Me yasa yake irin wannan abin? Ni fa ba na son gaba a ranki. Da Allah ki bar wannan magana. In dai wannan ne, ni na janye makamai na.
To shikenan yanzu dai, amma ka san in ka sa kafa ka fita ba mu da kayan abinci, babu kuɗin cefane. A'a, duk zan ɗau kuɗi na na auno kayan abincin sannan na saka na cefane. Ka yadda in ka dawo zaka haɗa ka biya?
To yanzu duk abin da kika biya na biya ko? Wancan ma ba na biya ba? Wannan ma ki san yadda zaki a yi abin da za a yi, zan biya.
Shikenan. In ka dawo zaka yi balance dai ka san.
Zan yi Allah yadda. Ai wa zai so bashi akan? Ai ni nan da yake ganin ba na fatan in mutu da bashi. Wallahi. Bashi ba? Ai mu ba za mu mutu da bashi ba bi izinin Allah ta'ala. Su ma wanda ake bi din ko su biya a nan ko mutum ya gane kuransa. Kira mutum ya ma aiki. Amma ba za a biya mutum ba. Filayen nan mun sai da su amma har yanzu ba wanda ya sallame mu.
Yana da kirki sosai. Ba ki ga abubuwan da yake min ba.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Ai, yaro na gari. Wa alaikum salam. Lafiya lau ɗan ka dawo?
Ya gida?
Ƙanina ka dawo?
Eh wallahi.
Yauwa ƙanina, dama ina so in gaya ma ka je ka ma abokinka Soban godiya. In na tashi daga makaranta shi yake tare min abun hawa, har wata rana har ma ya biya min kuɗin abun hawa. Ina so ka je kamar godiya.
Gaskiya ne. Duk da ban san gidansu ba kuma ni yanzu ba waya ce da ni ba. Zan yi ƙoƙarin na koma makaranta mu haɗu da shi, na mai godiya bisa ga kirkin da yake miki.
Ba damuwa ƙanina.
Yauwa, kun yi saɓani da mahaifinka. Na so a ce kun haɗu. Wallahi saboda zuwa ya afu jajen yana da ɗan buƙata ya samu wani abu a wurinka.
Mun haɗu da shi ai.
A kun haɗu?
Eh, mun haɗu. Takaici na ɗaya shine da 500 kaɗai ya samu a gona.
To, ita ma 500 ɗin Allah ya amfana ta. Eh, wata ran sai a samu fiye da haka. Kawai ni dai abin da nake buƙata shine ku dinga taimaka masa shi ma. Haccan ɗin duk ku dinga taimaka masu saboda ka gani shi ma yana da haƙƙi a kanku domin mahaifinku ne. Ya yi ɗawainiya da ku kafin ku kawo haka. Yawwa, Allah ya muku albarka. Ai shi kenan, ni ma dama ina so ne in shiga nan maƙota in duba Salamatu, wai ta ɗan yi zazzaɓi, na ce to bari na shiga in duba ta.
To shi kenan. Allah ya bata.
Hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje komai ya so cikinsa za ya zube.
Allah ki bani kayan abinci na taimaka musu da shi.
Gaskiya ne. To kai kuma kana son ɗan manna, gashi kana tausayinsa, kuma ko gidanku bai taɓa zuwa ba.
Zai zo ne momi. Ai mai ƙaunarka dole ka ƙaunace shi. Wallahi shi ma ba ƙaramin so yake nuna min ba. Kuma gashi momi yana da kirki.
Gaskiya ne. To ba komai. Ka bari jibi insha Allah in aka siyo kayan, in aka kawo kayan abinci gida, to zan ɗiban maka naka in ware wanda zaka je ka kai mai gidan nasu. Ka ji ko?
Na gode momi, Allah ya raya miki.
Ya raya min kai ko ya raya mun ku bi duka. Kai da antinka Allah ya raya mun ku.
To umma alaka ba ta yi.
Allah ya raya mun ku biyu domin ita yayarka ce, ita na fara samu sannan na same ka.
Zaman nan aga fa ba zai yiwu ba. Kai tagumi ni tagumi. Babu mai ko sisi a cikin mu. Kuma yanzu a ce ko kuɗin garanto ne da mu, wallahi sai mun yi wata 3 ba mu samu mashin a hannun mu bare ba mu da ko sisi. Akwai matsala wallahi.
Tabbas akwai matsala. Dan ni tun yanzu ba kullum ake ɗora tukunya a gidan mu ba.
To ina hajiyan nan taka fasinjan ka? Ka kira ta sai ma babur mana.
Kai ƙyale hajiyan nan. Ni kusan sati 2 ma ban yi waya da ita ba.
To kai ka taɓa ganin inda mai kuɗi zai neme ka? Kai fa za ka neme shi. Ka san ba shi zai ƙaru da kai ba, kai za ka ƙaru da shi. Ai sai ka kira ta sai mana babur, saboda wallahi a wannan rayuwar da muke ciki, wannan halin da muke ciki, na rantsi da Allah.
Yau da gobe sai Allah. Eh, samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne, in ko ka rasa jarabta ne. Riƙe amanar iyalinka, biya haƙƙinsa haƙƙun ne. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. ‘Yan uwa mu ɗau hanya sannan mu kau da idanu. Eh, samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne,